Wuri na musamman a cikin ƙungurmin daji ko sahara, wurin da yake ta'ammali da ƙura da iska. Wuri wanda mutum ba zai iya zama ko da na ɗan ƙanƙanin lokaci ba. Bisa taimako da aiki na Sonidep, wato wani wuri wanda yake cikin region ƙin Zinder kusa da region ƙin Difa, inda aka samar da wani katafaren wuri inda za a iya rayuwa cikin aminci ba tare da fuskantar wata matsala ba, wato sauyi daga wurin da ba za a iya rayuwa ba zuwa wurin da za a iya rayuwa cikin aminci ba tare da an rasa kowane irin sinadari na samar da rayuwa ko kuma tafiyar da rayuwa cikin aminci ba tare da rashin komai ba. Wannan shine ake cewa buri ya tabbata ko kuma cikar mafarki na samar da makamantan wannan wuraren bila adadi a cikin ƙasar mu Jamhuriyar Nijar, wanda shugabannin ƙasa da kuma ƙungiya ko kuma ekip ta Sonidep suka yi aiki na musamman kai da kafaɗa cikin watanni 12 ko kuma shekara. Wani aiki na musamman wanda gwamnatin CNSP take ƙoƙarin haɓaka shi ko faɗaɗa shi a cikin wasu wurare, musamman wuraren da suke da hamada, domin samar da wuraren da al'umma za su iya rayuwa ba tare da sun rasa komai ba. A cikin watanni 12, shekara ɗaya, an samar da wani ƙaramin ƙauye wanda yake ɗauke da hilin ƙwallo da wurare na tafiyar da rayuwa, inda duk wasu abu wanda mai buƙata zai buƙata aka samar da su a wurin. Kacokam za a iya cewa ginin gari ne aka yi ko ƙauye. Wani daga cikin ma'aikatan da suka jagoranci wannan aikin ya bayyana cewa wannan babban abin farin ciki ne kuma abin buga ƙirji ne gare su bisa yadda suka ɗauki alkawari kan cewa za su iya ƙarasa wannan aiki a cikin shekara ɗaya da rabi. Sai dai kafin shekara guda ta ida rufewa, cikin watanni 11 da wasu kwanaki aka kammala aikin gabaki ɗaya, wanda daga bisani aikin ya zama komai da komai an kammala shi. Abin da ya rage shine mutane su shiga ciki domin su yi rayuwa. Akwai al'umma da dama wanda suke rayuwa a cikin ƙauyuka ko kuma wanda suke rayuwa a cikin dazuzzuka wanda ba su da muhalli ko kuma suke rayuwa cikin ƙaramcin abubuwa ko ruwa, wuta ko kuma abubuwan da za su iya amfani da shi wajen samar da rayuwa ta zamani kamar 'yan birni, wato kamar mai da wasu abubuwa makamantan wannan. Samar da irin wannan abubuwan zai sanya duk wannan buƙata ko kuma wannan guri ko ƙaramcin wannan abubuwan da ake fama da shi a cikin dazuzzuka ya sanya ya zamanto tarihi. Kamar yadda suka bayyana, wanda suka jagoranci aikin sun damƙa kiluluwa na gidaje da wuraren ga ƙungiyar Sonidep, wadda ita ce ta ware zunzurutun kuɗaɗe wanda aka jagoranci wannan aiki ko kuma wanda aka yi amfani da su domin samar da wannan katafaren wuri. Wannan yana nuni da cewa babban abin farin ciki ne, kamar yadda Abdulkader Inuwa, wato DG na Sonidep, ya bayyana. Ya ce wannan abu suna da burin haɓaka shi kamar yadda suka cimma matsaya da gwamnatin CNSP, samar da makamantan wannan wurare a dukkanin faɗin ƙasa, musamman wuraren da yake da ƙaramcin kayayyaki na more rayuwa a cikin dazuzzuka. Ba wai iya gidaje ba ne kawai ba, wuri ne wanda yake ɗauke da wuta mai ƙarfi daban-daban wanda aka yi mata tsari na musamman, wanda ba dai a fuskanci wai ƙaramcin wutar lantarki a wurin nan ba, sai dai a yi musu gorin wani abu ba dai wannan ba. Wato sola ce ta musamman irin ta zamani aka yi mata aiki na musamman wadda za a iya amfani da ita tsawon lokaci, wato 24 za a iya samun wuta a wannan wuri. Ko fiyar ko yanke wuta irin yadda ake a wasu wurare ko ƙauyuka ba za a taɓa fuskantar shi a cikin wannan wurare ba. Wannan yana nuni da cewa Sonidep ta yi aiki da hankali da hikima da basira. Kamar dai yadda shi DG na Sonidep ya bayyana, ya ce hada hilin ƙwallo aka samar ma da al'umma, musamman ma matasa wanda za su iya rayuwa a wurin nan, bayan da shato ko kuma gidaje na ruwa da kuma wasu muhimman wurare inda za a iya sha a yi amfani da shi wajen shayar da dabbobi da wasu buƙatu makamantan wannan. Ƙaramin ƙauye wanda yake ƙunshe da dukkanin abin da manyan birane suke taƙama da shi ko tunƙaho. Wannan manuniya ce wadda take nuni da cewa ƙasarmu tana gab da shiga cikin wani yanayi ko mataki na daban. Wato mataki na samar da makamantan wannan wurare a cikin faɗin ƙasar. Ba iya gidan hilin ƙwallo ba aka samar a wuraren nan ba, wato abubuwa ne daban-daban wanda yake ƙunshe a cikin wannan ƙauyen, kama daga makarantu ko kuma école wanda za a iya sanya ɗalibai su yi karatu ko kuma ƙananan yara su taso cikin sani da hikima da basira, bayan da Tataccen wutar lantarki wadda yake akwai a wurin ba tare da ana fuskantar ɗaukewar wutar lantarki ba, wadda al'umma za su iya amfani da ita ko kuma ma'aikatun da suke wurin, kama daga ma'aikatu na ruwa ko kuma shato-shato na ruwa da ma wasu asibitoci wanda za su iya buƙata. Cikin dare ko idan ka ga birnin, idan ka ga ƙaramin ƙauyen ko kuma in ce birni, wuri ne wanda kai za ka iya rantsewa ka ce wata duniya ce ta daban, domin an ƙayata shi, an mai tsari, zubi, diri na musamman wanda ya sha bamban da abubuwan da muka saba gani. Wannan yake nuni da cewa wannan aiki aiki ne wanda zai ba duniya mamaki ko kuma yake tashin kan al'umma. Nan cikin wata ƙaramar asibiti ce kuma madaidaiciya wadda ta yi daidai da zamanin da muke ciki. Asibiti wadda ta ƙunshi kayayyaki na zamani ba tare da an rasa komai ba. Bayan ɗakuna masu kyau, gadajen kula da marasa lafiya da kuma ƙwararrun likitoci wanda za a kawo domin su ci gaba da kula da mutanen da za su iya rayuwa a cikin wannan wuri. Ba shakka ko da a wata duniya kake ko a wani birni kake a faɗin ƙasar Nijar, idan har ka samu damar rayuwa a wannan ƙaramin ƙauyen da aka yi ma gyara da zubi da tsari irin na musamman ko kuma na zamani, to dole ne ka ce alhamdulillahi, domin babu abin da ka rasa kuma babu abin da za ka buƙata ba za ka samu ba. Kamar yadda ma'aikata na Sonidep da kuma wakilan gwamnati da suka je domin gani da ido suka bayyana, sun tabbatar da cewa wannan babban abin farin ciki ne, kuma baya da farin ciki haka zalika ya zamanto abin alfahari. Ma'aikatu na Sonidep da kuma ma'aikatu na gini ko kuma wanda suka jagoranci wannan aikin sun tabbatar da cewa wannan aiki aiki ne wanda su kansu sun ji daɗin yin shi, domin kamar yadda suka yi alkawari na kammala wannan aiki ba su samu tasgaro ta kowane fanni ba. Jami'ai wanda suke, wato jami'ai ko kuma kayayyakin da suke buƙata wajen gudanar da wannan aiki ba su rasa komai ba. Wato Mamman Muhammad ya bayyana cewa, wato wani daga cikin ma'aikatan Sonidep ya bayyana cewa shi dai wannan abu lokacin da ya zo ya tarar da wannan abu sai dai mamaki da aka wato da ya ga aikin ya kai wannan mataki ko kuma lokacin da aka sanar da shi cewa aikin ya kammalu. Domin wannan abu bai taɓa sawa ko a nan shi ba cewa za a iya kammala wannan babban aiki a cikin watanni 12 kacal. Sai dai lokacin da ya samu damar halarta wannan wuri ya tarar da an kammala aiki, kuma ba shakka aiki ya yi kyau kamar yadda aka tsara a takarda ko kuma fula, aiki ya samu. Komai da komai da aka tsara an samar da shi ba tare da an rasa komai ba ko kuma wani abu da aka tsara an yi shi ba daidai ba. Jinjina ta musamman ga ma'aikatar Sonidep, jinjina ta musamman ga gwamnatin CNSP. Dole ne wannan abu ya shiga cikin kundin tarihi namu na ƙasar Jamhuriyar Nijar na samar da wannan katafaren aiki a cikin watanni 12. Kuma dole ne mu ci gaba da jinjina da yin aiki sau da ƙafa domin samar da gobe mai kyau ga ƙasarmu.
Excellence, Monsieur le général d'armée, président de la République, chef de l'État, chef suprême des armées, les honneurs vous sont rendus par un détachement composé de la musique principale des forces armées nigériennes, le drapeau national et sa garde, trois sections de la zone de défense numéro 6, le tout aux ordres du capitaine Saadou Youssouf Ayouba, commandant de la 613 compagnie spéciale d'intervention. Madame Général,